Sashin Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan ana shan hantsi lafiya. Mahmud Lalo ne tare da Hauwa Sharif da sauran abokan aiki muka sake dawowa da wani sabon shirin a daidai wannan lokaci. Yau Litinin 27 ga watan Nuwamba shekarar 2023. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa farashin kayayyakin masarufi a Najeriya na ci gaba da hauhawa tun bayan da aka cire tallafin man fetur a ƙasar.
Babban dalilin da yasa aka samu wannan shine na farko cire tallafin mai da gwamnatin tarayya ta yi. Lallai cire wannan tallafin mai ya kawo babbar matsala a farashi na kayayyakin masarufi yanzu.
Hukumomi a jihar Borno Najeriya sun sha alwashin farfaɗo da harkokin noma da na kamun kifi a yankin tafkin Chadi waɗanda ayyukan mayaƙan Boko Haram suka kasara a baya. Za ku ji ƙarin bayani. Muna kuma tafa da shirin zauren matasa wanda Nasiru Adamu El-Hikaya zai gabatar. A wannan makon ma ci gaban tattaunawar da shirin yake ne da matasa a garin Gashuwa da ke jihar Yoban, Najeriya. Muna kuma tafa da sharhin jaridun Najeriya. Amma fa duka waɗannan za su zo muku ne bayan mun kammala da shan labaran duniya.
Jama'a barkamu da asuba, ga labaran duniyar, mai karantawa Hauwa Sharif. Jami'an ma'aikatan lafiya a Gaza sun ce dakarun Isra'ila da ke yaƙi a yankin 'yan wuri zaune na gabar kogin Jordan sun kashe akalla Falasɗinawa takwas da ya haɗa da ɗan bindiga guda a cikin sa'o'i 24, a yayin da wani ɗan ɗangwalolan tsagaita wuta a yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas a yankin zirin Gaza ya shiga rana ta uku. Tashin hankali ya ƙaru a yankin gabar kogin Jordan a 'yan makonnin nan tun bayan harin da Hamas ta kai wa Isra'ila a ran 17 ga watan Oktoban da ya gabata, lamarin da ya kyasta wutar yaƙi a yankin na zirin Gaza. Dakarun Isra'ila sun kashe gwamman Falasɗinawa suka kuma kame wasu ɗaruruwa a yankin gabar kogin Jordan. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta ce an kashe Falasɗinawa biyar a yankin Jenin, an kuma kashe wasu uku a wurare daban-daban a yankin na gabar kogin Jordan. Ma'aikatar ta ce ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe matashi ne a Albira da ke tsakiyar yankin gabar kogin Jordan. Sojojin Isra'ila sun ce sun kashe Falasɗinawa biyar a yayin wata musayar wuta a yayin da suke gudanar da wani aiki a sansanin 'yan gudun hijira na Jenin, inda suka je kama Falasɗinawa da suke zargi da kisan wani Bayahude da ɗan shi a wurin wani wanke motoci da ke yankin na gabar kogin Jordan a farkon wannan shekarar. Kafar yada labaran Siriya ta sanar a jiya Lahadi cewa hare-hare da Isra'ila ke kaiwa ta sama ya dakatar da ayyuka a filin jirgin saman Damascus sa'o'i kaɗan da dawowar hada-hada a filin jirgin bayan da irin hakan ta faru a watan jiya. A jiya Lahadi da ranar ne jiragen saman yaƙin Isra'ila suka kai wani sabon hari a babban filin jirgin saman na Damascus, da hakan ya dakatar da duk wata harka a filin jirgin, kamar yadda hukumar sa ido kan hakokin bil'adama a Siriya da ke da mazauni a Birtaniya ta sanar. Hukumar ta ce an kai harin kan hanyar da jirgi ke tafiya a kai kafin ya daga sama, ta kuma sanar da karar wata fashewa daga ɓangaren wani filin jirgin saman soji a yankin Mazza a ɗaya ɓangaren na Damascus. Wani jami'i da wasu ma'aikata biyu ne suka samu rauni a harin da ya auna cibiyar sojin kare sararin samaniya da ke yankin na Mazza, cewar ƙungiyar ko kuma hukumar da ke sa ido. Hukumar da ke sa ido kan kare hakkin bil'adama Human Rights Watch ta ce wani makamin roka da aka yi kuskuren harbawa ne ya janyo fashewa da ta haifar da samun ɗimbin waɗanda suka jikkata kuma suke kwance a asibiti a Gaza a ranar 17 ga watan Oktoba da ya gabata. Fashewar da ta afku a asibitin Al'ahali ta haifar da nuna ɓacin rai tsakanin ƙasashen Larabawa da dama. Falasɗinawa dai sun zargi Isra'ila da kai harin, inda Isra'ilan ta ce wani makamin roka da Falasɗinawa suka harba ne ya yi kuskuren sauka akan asibitin. Ma'aikatar lafiya da ke Gaza ta ce mutane 471 ne suka rasa ransu a harin, inda a ɗaya ɓangaren Isra'ilan ta ce adadin bai kai haka ba. Wani bayanin sirri da Amurka ta fitar da ba a tantance ba ya kiyasta mutuwar mutane da ya kama daga 100 mafi karanci zuwa 300 na adadi mafi yawa. Fashewar da ta kashe da raunata farar hula da dama a asibitin na Al'ahali da ke Gaza a ranar 17 ga watan Oktoba da ya gabata ta afku ne sakamakon harin makamin roka. To jama'a, ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Nan gaba kaɗan za mu kawo muku ƙarashin labaran duniyar, amma yanzu bari mu duba wannan rahoto. Rahotanni daga Najeriya na nuni da cewa ana ci gaba da samun hauhawar farashin kayayyakin masarufi a ƙasar tun bayan da gwamnati ta cire tallafin man fetur. A watan nan na Nuwamba, hukumar ƙididdiga ta NBS a Najeriya ta ce hauhawar farashin kayayyakin ya ƙaru da kashi 27.33, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da Rukayya Basha ta aiko mana daga Abuja.
Hauhawar kayayyakin masarufi babu kakkautawa a Najeriya abu ne da ke ciwa talakawan ƙasar tuwo a ƙwarya, ganin cewa yanzu lokaci ne na kaka inda zaka ga mafi akasarin manoma sun girbe albarkatun gonakinsu sun shigo da shi kasuwa, wanda hakan ke taimakawa wajen sauƙaƙa kayayyakin masarufin. Sai dai a wannan lokaci farashin na kayayyakin masarufi rubanya kansa yake yi. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NBS a rahoton da ta fitar a watan Nuwamba ta ce hauhawar farashin kaya a Najeriya ya karu da kaso 27.3 a watan Oktoba. A hirarsu da Muryar Amurka, 'yan Najeriya sun bayyana yadda farashin kayayyakin masarufi ke ta tashin goron zabi a ƙasar.
Sunana Bashir mai shinkafa. Yanzu ana cikin kaka, wanda lokaci ne a duk shekara irin wannan yanayi zaki cimma abinci yana yin sauƙi. Amma yanzu daidai gani yadda abincin ya kamata yi sauƙi, sai kuma masifar ƙara hawa take ta yi. Kamar masara, yanzu zaki ga ana sai da buhun masara ₦44,000. Yanzu kenan sadda ake gyaran ta, ina ga lokacin rani sadda ba kaka ba. Zaki ga su wake, su abin nan dawa da gero, abin sai dai mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sunana Injiniya Adamu Attahiru daga birnin Kebbi, jihar Kebbi, Najeriya. Gwamnati bata ba da tallafi akan wannan noman ba, sa'annan kuma waɗanda an ka ba 'yan kalilan ba manoma ba ne. So an samu cikas ƙwarai da gaske da an ka cire tallafin, saboda kayan abinci sun yi haɓaka, sun tashi goron zabo, saboda litan mai da ake saye naira akallan ƙasa ga ₦100 yanzu ta koma ₦700.
Shin ko me ke haddasa hauhawan kayayyakin masarufi a irin wannan lokaci da a baya ake samun sauƙin su a lokacin kaka? Tambayar da na yi wa Aliyu Usman Jibo kenan, masanin tattalin arziki kuma malami da ke makarantar koyar da malamai da kuma shari'a da ke jihar Jigawa, ga kuma abin da yake cewa.
Rana ta tsadar masarufi a yanzu ta zama ruwan dare a Najeriya. Duba ga yadda abubuwa suke faruwa wanda yake taɓa talaka sosai. Babban dalilin da yasa aka samu wannan shine na farko cire tallafin mai da gwamnatin tarayya ta yi. Lallai cire wannan tallafin mai ya kawo babbar matsala a farashi na kayayyakin masarufi yanzu. Akwai hanyoyi da dama da gwamnati za ta bi ganin cewar kayayyakin masarufi da cimaka sun yi sauƙi. Ko da yaushe nakan ba da misali da shi kansa tallafi na noma ɗin. Muka duba tallafi na noma, akwai matsaloli a cikinsa. Gwamnati tana ba da tallafin yayin da wasu manoman ma sun riga sun gama aikin nomansu. Hakanan gwamnati takan ba da tallafin ga waɗanda ba ma noman suke ba. To in dai gwamnati za ta fitar da tsari mai kyau na ganin cewar mutanen da suka dace su ne suka rabauta da wannan tsare-tsaren da gwamnati da za ta fito da su, to muna fatan za a samu sauƙi sosai.
Yanzu dai hankulan 'yan ƙasar sun koma ga gwamnatin tarayya domin ganin irin tufkar da za ta yi wa hauhawan farashin kayayyaki a ƙasar. Rukayya Basha, muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.
To a gaida Rukayya Basha, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Ma'aikatar tallafi da ci gaban tattalin arziki ta Jamus ta bayyana cewa hukumomin Taliban a Afghanistan sun kama wasu ma'aikatan bada agaji huɗu 'yan ƙasar Jamus. Mai magana da yawun ma'aikatar ta shaida wa kafar labaran Associated Press cikin wata sanarwa cewa an tabbatar da kama ma'aikatan na GIZ kuma suna tsare a yanzu haka, duk da dai ba a samu wani bayani a hukumance ba dangane da dalilin da ya sa ake tsare da ma'aikatan. Ta kara da cewa ana yin dukkan mai yiwuwa kan jiki kan ƙarfi da bin duk hanyoyin da ake da su na tabbatar da ganin an sako ma'aikatan.
A watan Agusta shekarar 2022 ne dai Taliban ta dawo bisa karagar mulkin ƙasar ta Afghanistan bayan da dakarun Amurka da na NATO suka tattara nasu ya nasu da dakarunsu suka fice daga ƙasar. Ofisoshin ƙasashen ƙetare da dama da suka hada da ofishin jakadancin Jamus da ke birnin Kabul suka rufe ofishinsu suka fice daga ƙasar. Wani jami'in coci ya shaidawa kamfanin labaran Reuters a jiya Lahadi cewa an sako limamin Mishau ɗan ƙasar Jamus da aka sace bara a Bamako, babban birnin ƙasar Mali. Feshin Nishambo na Mishau Mishau da ke Afirka ya shaida wa kamfanin labaran Reuters ta wayar tarho cewa an sako Fada Lor. Nishambo ya bayyana cewa tabbas an sako shi, amma ana jiran samun ƙarin bayani daga hukumomi. Gwamnatin ƙasar Mali dai bata ce ƙala ba a lokacin da aka nemi jin ta bakinta. Shi ma wani mai magana da yawon ofishin jakadancin Jamus ya ƙi ce ufan akan lamarin. Fada Lord dai ya kwashe shekaru 30 yana zaune a birnin Bamako na ƙasar ta Mali.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To hukumomi a jihar Borno Najeriya sun sha alwashin farfado da harkokin noma da na kamun kifi a yankin tafkin Chadi waɗanda hararen mayaƙan Boko Haram suka kasara a baya. Daga Maiduguri ga rahoton da Haruna Dauda Biu ya aiko mana.
Yankin tafkin Chadi da ke jihar Borno a shirin arewa maso gabashin Najeriya da kuma rikicin Boko Haram da ta a baya. Gwamnatin jihar Borno ta ce a shirye take ta sake farfaɗo da yankin tafkin Chadi don haɓaka harkokin noma da kamun kifi a wannan yanki da ta gaurin suna da kuma ke makwabta da jihohin Afirka guda uku da suka haɗa da Nijar da Kamaru da kuma Chadi da ke kan iyaka da tafkin. Da Allah ya albarkata da tattalin arzikin ƙasa. Harkokin noma dai na ba da gudunmawa a jihar Borno fiye da kashi 65 na tattalin arzikin ƙasa. Masana dai sun yi kiyasin cewa jihohin Borno da Yobe da jihar Adamawa na fama da ƙarancin abinci sakamakon tashe-tashen hankula da suke fama da shi a baya. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce zai yi duk ya mai yiwuwa ya ga sake farfado da harkokin noma a yankin tafkin Chadin da Allah ya albarkata da arzikin ƙasa da kuma yayan ƙungiyar Boko Haram ɗin suka yi kaka gida a baya.
Kuma ka san mutane ba su samu ta noma ba sai shekara 2-3 da sun wuce, har yanzu akwai yunwa. Insha Allah muna tsammani kafin mu bar wannan lokacin kowa za a samu lafiya kuma za a samu bunkasar noma. Insha Allah za mu bar wannan. Amma yanzu zuwa ma nan niyyar mu shine mu buɗe hanyar nan cewa mutum zai shiga cikin ruwa har ya tafi Chad. Akwai mutane mu da suke zama Bagasala suna so su dawo. In ba mu buɗe wannan hanyar ba, kasuwanci a tsakanin Chad da Niger ba zai ƙarfi ba. Don saboda haka muka je muka duba yanayin ma'aikatan da suna aiki, suna so su gyara hanyar don saboda kwale-kwale ya wuce. Alhamdulillah kuma mun zo mun tabbatar cewa kamar kilomita 10 an yi kanal har zuwa kilomita 10. Muna so mu sare kasan akalla gefen dama da hagu, mutane kamar 10,000 su samu su yi noma. Insha Allah shine ne mu.
Shi ko Mr. Bitrus Dogara wannan jarida ne da ke rubuce-rubuce akan yankin tafkin Chadin, na kuma tambaye shi ko ya yake ganin wannan yunkuri na gwamnan, sai ya ce.
To kaga ana budewa wannan ruwan nan zai taimakawa ta mazaunan Baga da dai ta wuraren Lake Chad area nan su samu su dinga kasuwanci. Kaga kasuwanci ba lalle kawai sun zauna sun dogara ga kasuwancin su a cikin Baga kaɗai ba, za su iya kasuwanci zuwa ƙasashen waje ta hanyar ruwan nan, ba lalle sai an je an bi jirgi ko kuma an ce an zagaya kasa ba. Don kaga wannan makarin kanshi ma wata shortcut ne, ƙaramin yanka ne kawai zuwa zaka shige wayannan ƙasashen nan. Kuma banda wannan akwai harkan kasuwancin kifi. To kaga wannan kuma zai ƙara buɗe kasuwancin kifin a wannan area nan ta Lake Chad area nan. Kuma kaga wannan mazaunan wurin wannan zai kara kuma tsaro saboda jama'a za su dawo. Kaga dai duk wani harkan yan ta'adda da wani menene shi ma wannan za a kula da wannan, da yake kuma za a samu sojoji wanda suke gadin ruwa. Kaga banda wannan kuma zai taimaka kuma ta harkokin noma, saboda kaga wannan ruwan nan da aka samu tsaro a nan wurin nan, yan kauyen nan da suke a wurin nan za su samu su dinga noma a kuma samun harkar samun abinci. So abin nan da gwamna yake so ba ƙaramin abu ba ne, babban abu ne sosai wanda in har ya iya ya samu ya biya wannan burin nan, to ba ƙaramin taimakawa Najeriya yayi ba, ba Borno kaɗai ba har Najeriya, saboda kaga dai za a samu haraji ma yana shigowa ta hanyar nan, kasuwancin kuma ita karan kanta ma kaga mutane za su samu abu ɗaya biyu ana jujjuyawa, kaga zai taimaka a rage ƙarfi ma jinginawa gwamnati. So ni ina ganin wannan gaskiya zai taimaka in har ya iya yin ta.
Wani ɗan jarida ke jihar Borno da kuma ke rubuce-rubuce a kan yankin tafkin Chadin, Mr. Bitrus Dogara, ke bayani game da farfaɗo da yankin tafkin Chadin da gwamnan ya ce zai yi. Haruna Dauda Biu, muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
A gaida Haruna Dauda Biu. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49.
Da 60 da kuma kilohertz 1530 a matsakaicin zango. Yanzu kuma ga shirin zauren matasa.
Zauren matasa.
Masu sauraro, barkamu da dawowa sabon shirin zauren matasa na VOA. Shirin da ke taɓo lamuran da ke ciwo matasa tuwo a ƙwarya da hanyoyin da za a magance ƙalubalen da ya haɗa da yaƙi da jahilci, shan miyagun ƙwayoyi, bangar siyasa, har ma da masu shiga satar mutane. Zauren matasan na VOA na garin Gashuwa a jihar Yobe, inda matasa masunta kuma manoman rani suka shigo zauren don bayyana yadda sana'ar su da noma suka sauya rayuwarsu wajen mai da su masu dogaro da kai. A baya garin dai ya ɗan yi fama da ƙalubalen tsaro har ya gurgunta kasuwar kifi ta garin, amma tuni ƙalubalen ya fara zama tarihi. Matasan sun bayyana yadda albarkar kogin da ya ratsa ta garinsu ke taimakawa wajen bunƙasar tattalin arziki da ma karɓar baƙi. Hidimar kamun kifi da noman rani sun zama abubuwan alfahari ga al'ummar Gashuwa, kuma hakan ya sa ba sa rasa na kalaci. Duk da haka sun buƙaci yashe kogin da ke tsulancewa wanda ke amfanar al'umma daga jihar Bauchi zuwa har can tafkin Chadi. A makon jiya, Ali Rafkana Gashuwa ya ɗauko bayanin yadda sana'ar ta sa matasa suka zama masu sukunin aljihu. Matasan da suka shigo zauren sun haɗa da Ali Rafkana Gashuwa, Suleiman Yunusa Yakubu, Ahmad Ado, Abubakar Adamu da Kabiru Muhammad Sale. Matasa, ku biyo ni mu shiga zauren.
BOA muryar Amerika yau mun zo da gaisuwa, da shan Allah kuke kamar dai ciyawar nan ta kainuwa.
Cikakken masunci zai nemi gora wanda ake hawa zuwa cikin kogi, zai nemi taru, zai nemi sukali ya watsa da kugiya da sauran duk abin da ake kama kifi, duka mutum sai ya tanadi wannan. Kuma na farko kuma sai ya iya ruwan ma tukun. E gaskiya kogin Gashi waɗannan kuma dugu Yobe yana taimakawa Yobe, yana taimakawa Bauchi, yana taimakawa Jigawa, har gefen Kano da gefen Nijar kamar jihar Diffa kuma da gefen Chad ma duk yana taimakawa wannan. Kuma sannan mafi yawanci duk mutane da suke zaune a kan kogin, Allah ya sa wa gun albarka, ana noman tumatiri, tattasai, albasa, attaruhu, shinkafa da sauran noman alkama ma ana. Kuma sannan noman yana baiwa jihar tattalin arziki fiye da yadda ba a tsammani. Kuma sannan wannan da shi ake alfahari yanzu duka in ka zo daga in ka taso aka ce daga Gashuwa kake, kowa zai tunanin kifi, saboda gari ne mai kifi, gari ne wanda kuma matasan suka rungumi sana hannu biyu, suke neman na kansu, suke kaucewa zaman kashe wando. Kuma sannan yana ba mu tattalin arziki, duk wanda suke zaka ga mutum ya biya maka ya biya ba tare da ya dogara ga gwamnati ba. Kuma za ka tadda mutum ma shi ma duka zai iya biya wa mutum huɗu, biyar. Akwai masu arziki a cikin wannan al'amari wanda sun samu rufin asiri, wanda in ka duba da baya ba su da komai, amma in suna wannan harkar suka ci gaskiya da riƙon amana, to za su ci gaba sosai, kuma a tattalin arzikin zai haɓaka. Ko za ka da mutum yana da abun nasa na kanshi.
Har wannan sana'ar takan kai ga mutum ya tara kuɗi yanzu kamar bana watakila ana maganar kujerar Makka wajen naira miliyan 5 ne ba.
A ƙwarai makwa, akwai wanda in ya fita yanayi yanayi ne, wani zai iya fita in ya samu sa'a zai samu 100,000, wani 200, wani 50,000, wani 5,000, 2,000, ya danganta da yanayi. Akwai duka duk mai yin dai in dai ka fita ɗin ka iya harka, ba za ka rasa abin da za ka samu ba, za ka rasa abin da za ka ci ba. Ya zama mutum kowane abu dama yanda ake samu sai ka jajirce, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri da kaɗan, wata rana za ka je har ga mai yawa.
Suleiman Yunusa Yakubu, yi mana bayanin cinikayya ta kifi. Idan mutum ya samu ya kama kifi a wuni kamar nawa yake samu ne kuɗin shiga?
To, shi wannan abu bayan na baka kaya, za ka iya zuwa ka siyo kifin nan ka sarrafa shi ka samu kaɗan yau, gobe ka samu da yawa, wata ran ma ka iya zuwa ka siyo ka sarrafa kuma ka rasa.
Ah, ai ba kai wani ƙarin bayani ba Suleiman. Yi mana cikakken bayanin yadda lamarin yake.
To yadda lamarin yake, a ni a kullum na fito a kasuwa ta zan iya samu 5,000, in samu 6,000, wata ran Allah ya buɗa mu zan iya samu naira 50,000, wata ran zan iya fitowa inda na juya kayan nan haka zan ɗebe shi ba tare da na na ba, kuma na zuba kayan sunan nawa haka zan ɗebe shi ba tare da na kama komai ba, haka zan fito. Matsa kayan nan haure gida.
Ahmad Ado, wani akwai wasu da suke cewa kan yi wani siddabaru ma mutum yana iya zuwa ya nemi a irin siddabaru ɗin nan, ma'ana a yi wani abu mutum ya je ya kasa ganin kifin ma ya ta wahala, ko ya yi wa wani laifi ko sai wani ya ba wani haƙuri.
Ana yi ka.
Yi mana bayanin yadda lamarin yake faruwa da yadda ake warware shi.
To ai ni da ka san ni ba na yi ko ban sani ba ko dai mutum zai muni.
Sun yi sake dariya, ai labari ne, ka taba jin labarin an yi haka?
Eh, ina da samun labari, amma ni ban taba ganin mutumin da aka yi ba, sai dai an ce za an yi wa ne an kare abin, amma ni dai da bai taba da faruwa da ni ba.
Abubakar Adamu, kaifa kana da irin wannan bayanin na akwai irin waɗannan 'yan abubuwa?
Eh, gaskiya akwai.
Yi mana bayani.
Dan mu mun sha zuwa su, in muka je mu za a ce ƙauyuka ƙauyuka ce zuwa da kyan an tashi su, ba wai mutum ɗaya ba ne yake tafiya, in su ne na taru. Dan wannan gari za su je, wannan ƙauyen za su je, wannan ƙauyen za su je. To ya ce ga wanda zai fara shiga, to a nan ne kuma rigima za ta balle. Wannan ya ce shi zai fara shiga, wannan ya ce zai fara shiga. Idan aka ɓata ɗaya rai kawai duka wanda ya shiga ɗin ko a tura mai ƙarayan tsaya ko kuma a tura mai yashi ya danne masa wannan tarin. In wannan wanda aka mai abin nan in yana da shi ma wannan asirin zai iya haƙura da tarin ya masa a cikin wani ya higo shi ma ya masa. Wannan ana yi sosai. In mu mun sha zuwa ma ana mana wani abu.
Abubakar Adamu, wannan ya nuna akwai wato ƙungiya ƙungiya kenan ta masuntan nan.
Eh, ƙungiya ƙungiya ce. Ƙauyuka ƙauyuka ne. Yanzu muka nan Gashuwa akwai sarkin ruwa, kuma bayan sarkin ruwa akwai wanda suke da taru sun kai kamar mutane 5 haka ko 6. Wanda duk in an tashi tafiya su za a iya tafiya da su a anguwa ɗaya ke za a iya ɓata wa ɗaya rai, ɗaya wa ɗaya mugunta. Ana yi wani abin sosai.
Ko mutum ya je ya ga tarin yashi kawai a cikin komarsa ko ya
A danne a cikin tarin ya ke ya fita kawai, duk jan da za a yi ba zai fita ba. Ko kuma a tura masa ƙarayen da tarin na zai ɓaci.
Haka.
Haka ƙarayen kifi ne wanda gaskiya bai da daraja sosai. Ƙaya ne kuma da yi sosai.
Yawwa, to ai bari mu sa Kabiru Muhammad Sale ya yi mana bayani dalla-dalla. Faɗa mana nau'o'in kifi da ake kamawa dalla-dalla mu ji mutane su fahimta.
Akwai karfasa, akwai musko, akwai tsawada, akwai karaya, sanu, akwai sanu, taru, akwai kawara.
Na'am.
Akwai bargi kuma, akwai ɓarya, akwai lamsa, akwai sawayya, akwai sausa, duka. Kala kala.
Kabiru, har guda nawa ka faɗa ne kan naji sun kai wajen 7 fa?
Eh, sun fi 7 ma.
Za su kai 10.
Za su kai 10.
Ko 10.
Ko 10.
Kafin mu koma wajen Ali, waɗannan ya yanayin girman su yake ne? Kullum ana samun su a waje ɗaya ne ko kuma ya lamarin yake?
Eh, ana samun, duk ana samun su a waje ɗaya. Amma kuma mu nan mun fi samun karfara sangwaso da gawara da tarwada mun fi samu ana.
Eh, ina jin watakila akwai wanda Abubakar Adamu yake cewa wani kifi mai yawan kaya sai ya sa mutum ya kamo shi.
Eh, shi ne wannan abu. Akwai karaya, shi ne karaya.
Eh, in rana ta ɓaci mutum ya kamo waɗannan babu wata riba sosai.
A babu, ba wannan riba, duk ƙauyi ne jikin kuma ƙanana ne.
Tana harbi kamar.
Tana harbi in kuma ta sa kama kaya ma zazzaɓi take.
Zazzabi?
Yana da dafi ne kifin.
Wato in mutum ya ga irin wannan ma watakila sai ya janye kawai ya haƙura kawai.
Zai janye ya haƙura ya haƙura.
Bari mu koma wajen Ali kafin mu buɗe zauren gaba ɗaya fara zantawar sosai saboda muna da lokaci. Ali Rafkana gashe yi mana cikakken bayanin yadda shi wannan tun da bana a wajaje an samu ruwan sama kwanan nan ma akwai wajaje da yawa a yankin arewa maso gabar da an yi ruwan saman ai. Kuma bara an yi ambaliya, banan ma an yi ambaliya amma ina jin bai kai na bara ba.
Hakan.
To ya yasar kamar yadda ake cewa tafkin Chadi ya tsulance ya kankance, menene hukumomi za su yi su gyara wannan abin?
Eh, tun da dadewa dama an yi kira ga hukumomi su zo su yashe wannan kogi, ruwa ya zama yana wadata. Akwai adadin da tura suka ce ya kamata ruwan nan ya kai, ƙasa ta daina komawa cikin kogin nan. To inda ƙasa tana komawa cikin kogin nan, to ruwan yana kaɗan. Ko muna kira ga cewa gwamnati, kamar yadda wasu akwai wasu ƙasashe ma da ai basu da kogin ana ja musu. To wannan ruwan ya kamata a ƙara ja, a ƙara buɗa shi, a samu don ya game yana zama yana shekara a wannan gurin baya yankewa. To matsalar da muke samu wani sa'in ruwan in ya yanke duka abubuwa rayuwa tana tafiya sai a hankali. Saboda rayuwar tamu mu a nan ɗin gaskiya mun dogara da kogin nan 100%, kuma a cikinsa ake samun abubuwan da yake samu kamar tattalin arzikinmu na wannan yankin namu. Saboda yayin da aka ce an samu ƙarancin ruwan nan fa mutane suna shiga halin ni'yasu.
Ku dakata a nan matasa, makon gobe Allah ya kai mu ma ɗora daga inda muka tsaya.
A madadin matasan na garin Gashuwa masu sana'a su da noman rani da ko Muryar Amurka da ta ɗauki nauyin kawo shirin. Naku, Nasiru Adamu El-Hikaya da na shirya kuma na gabatar da shirin ke cewa sai mun gamu a wani makon. Wassalamu alaikum.
To yanzu kuma sai sharhin jaridun Najeriya.
Zan fara sharhin jaridun ne da jaridar The Punch. Ɗaya daga cikin manyan labaran jaridar The Punch na cewa yanzu haka dai hukumar da ke kula da kuma tantance ɗaliban lauyi a Najeriya, wato Nigerian Law School, ta dakatar da jami'ar Baze da ke birnin Abuja ci gaba da ɗaukan ɗalibai da za su karanta ko yin nazari a ɓangaren shari'a a ƙasar hada tsawon shekaru 5. Wata sanarwa da cibiyar ta fitar ta bayyana cewa jami'ar Baze, wanda mallakar mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour ne, wato Dr. Yusuf Datti Ahmed, ta karya ka'idoji da dama na ɗaukan ɗalibai da za su karanci fannin lauya a jami'ar. Sai kuma jaridar Da Vanguard. Jaridar Da Vanguard ta bayyana cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shiga tsakani domin kawo ƙarshen rikicin da ya kunno kai a jihar Ondo na shugabanci tsakanin gwamnan jihar Rotimi Akeredolu da yanzu haka ba shi da lafiya da kuma mataimakinsa Mr. Lucky Aiyedatiwa da kuma 'yan majalisun dokokin jihar a waje ɗaya. A daidai 'yan majalisun dokokin jihar sun yi yunkurin tsige mataimakin gwamnan ne, a inda shi kuma mataimakin gwamnan ke ci gaba da ikirarin cewa ya kamata a bashi ragamar kasancewa mukaddashin gwamna. Jaridar Vanguard ta ruwaito shugabannin adawa a jihar, musamman ma na jam'iyyar PDP da sauran kungiyoyi, na kira ga gwamna Rotimi Akeredolu da ya sauka daga kan mukaminsa kasancewar bashi da lafiya, domin ba da dama ga mataimakinsa ya kasance gwamna domin gudanar da harkokin mulki a jihar. Har ila yau muna jaridar The Punch, inda ta ruwaito ƙungiyar ba da agaji ta ƙasa da ƙasa ICRC ko kuma Red Cross na cewa yanzu haka akwai mutane kimanin 25,000 da aka yi rijistar su da ƙungiyar a matsayin waɗanda suka ɓace cikin shekaru 10 da suka gabata a Najeriya. Kakakin hukumar a Najeriya Aliyu Dawobe shine sanar da haka a wani taro na ƙasa da ƙasa da aka shirya domin ganawa da iyalan waɗanda suka ɓace a shekaru da dama da suka wuce a Najeriya sakamakon rigingimu daban-daban. Sai kuma jaridar Blueprint, ɗaya daga cikin manyan labaran tana cewa yanzu haka kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta a Abuja ta soke zaɓen da aka yi wa wasu 'yan majalisar dokokin jihar Plateau 11 bayan da kotun ta zargi jam'iyyar PDP da kasawa wajen gudanar da zaɓen cikin gida kamar da kotun ta umarce ta ta yi tun farko. Wannan mataki, in ji alkalin kotun ɗaukar ƙara Justice Okon Abang, ya saba dokokin zaɓe, don haka a 'yan jam'iyyar APC da suka zo na biyu a zaɓen su ne za su maye gurbin su a jihar ta Plateau. Tuni dai wannan kotu ta yi watsi da zaɓen da aka yi wa wasu daga cikin 'yan majalisun dokokin tarayya da na dattijai, kai har ma dai da gwamnan jihar. Sai kuma jaridar Leadership, ɗaya daga cikin manyan labaran tana cewa yanzu haka babban bankin tarayyar Najeriya za bayyana cewa za a ci gaba da amfani da tsaffin kuɗi a Najeriya har illa masha Allahu, sabanin wa'adin 31 ga watan Disamba na bana. Ƙarshen sharhin jaridun kenan, a huta lafiya.
Kafin mu karkare shirin, ga labaran duniya a taƙaice.
Jami'an ma'aikatar lafiya a Gaza sun ce dakarun Isra'ila da ke yaƙi a yankin 'yan kama wuri zaune na gabar kogin Jordan sun kashe akalla Falasɗina takwas da ya haɗa da ɗan bindiga guda a cikin sa'o'i 24, a yayin da wani ɗan ɗangwalolin tsagaita wuta a yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas a yankin zirin Gaza ya shiga rana ta uku. Tashin hankali ya ƙaru a yankin na gabar kogin Jordan a 'yan makonnin nan tun bayan harin da Hamas ta kai wa Isra'ila a ranar 17 ga watan Oktoba da ya gabata, lamarin da ya kyasta wutar yaƙi a yankin zirin Gaza. Dakarun Isra'ila sun kashe gwamman Falasɗinawa suka kuma kame wasu ɗaruruwa a yankin na gabar kogin Jordan. Kafar yada labaran Syria ta sanar a jiya Lahadi cewa hare-hare da Isra'ila ke kaiwa ta sama ya dakatar da ayyuka a filin jirgin saman Damascus sa'o'i kaɗan da dawowar hada-hada a filin jirgin bayan da irin hakan ta faru a watan jiya. A jiya Lahadi da rana ne jiragen saman yaƙin Isra'ila suka kai wani sabon hari a babban filin jirgin saman Damascus, da hakan ya dakatar da duk wata harka a filin jirgin, kamar yadda hukumar sa ido kan harkokin bil'adama a Siriya da ke da mazauni a Birtaniya ta sanar.
Masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauwaka kenan a shirin namu na hantsi, sai kuma can da rana idan Allah ya kai mu za a ji wata tawagar abokan aikinmu da wani sabon shirin. Wato da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 3 kenan agogon Ghana.
Yanzu kan a madadin Hauwa Sharif da ta taya na gabatarwa da kuma Dadi Balawe da ya haɗa mana shirin. Ni Mahmud Lalo nake cewa a wani lafiya.